Kundin cinikayya, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda murmushin gefen baki Zara ta yi, sannan ta cire ɗan kwalin kanta tare da ɗaurawa a ƙugu, sannan ta rungumo hannayenta a ƙirji. Ta maida kallonta akan Suraj ta ce, "Me ma ka ce? A kai wa karnuka abincin da na ɓata lokaci wajen yin sa? Kusan awanni nawa ma na yi ina girka abincin nan tare da haɗa su fruit salad da ma kuma kunun aya, shine ma za ku ce wai ba za ku ci ba? Ai wallahi tallahi ba ku isa ba. Na rantse da Allah sai kun ci wannan abincin tas." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta faɗa tana mai nufar hanyar ƙofar falo tare da sakawa ƙofar falo makulli, sannan ta saka makullin a cikin aljihunta. "Menene kike ƙoƙarin aikatawa? Wato mu ci abincin ko? To ba za mu ci ba, ki abin da kika ga dama," cewar su Fasma. Girgiza kai Zara ta ce, "Ashe yau za a yi tashin balagan tsuntsaye a masarautar nan. Cap, wallahi yau akwai tashin hankali a masarautar nan. Muddin ba ku zauna kun cinye abincin nan ba. Wato na gama shan bakar wahala shine za ku ce wai za ku kai wa karnuka dan ma kun rainawa mutane wayo. To ku sani idan kuna yi wa kowa iskanci to iskancin ku ba za ku yi mini ba. Maza maza ku fara ci, dama ai kuna da hannu. Maza maza ku zuba da kanku ku ci salin alin abunku." "Ba za mu ci ba, me zaki?" cewar Suraj. Murmushi Zara ta ce, "Oh, nufin ku ba za ku ci wannan abincin ba ko? Haka kuka ce ba za ku ci ba ko? Shikenan. Idan ma ba ku ci ta lallame ba za ku ci da ƙarfi da yaji." Ta faɗa tana mai shiga ɗakinta a lokacin. Tsayawa gaba ɗaya suka yi domin ganin me ma ta shiga ɗaukowa. Gani suka yi ta fito hannunta riƙe da igiya tare da turare. Bata yi wata wata ba ta fesa musu turare a fuska tana mai rufe hancinta. Nan da nan jiri ya fara ɗiban kowannensu, ganin sun yi laushi ya sa Zara ta fara ɗaure kowannensu da igiya tana mai faɗin, "'Yan kutuma, ki tafi dangin gajeru kawai. Wai na yi girki su ce ba za su ci ba, kun ma isa cap. Da Zara kuke zancen, wallahi da kaina zan ɗuɗɗurka muku abincin na har sai kun cinye shi tas, ba wanda za a bari." Haka ta ci gaba da ɗaɗɗaure su ba tare da gajiya ba. Duk abin da ake yi mami bata sani ba, domin kuwa tana can faɗin sarki bata ma san wainar da ake toyawa ba. Zara kuwa ɗauri ta yi musu kamar ma ta samu akuyoyi. Bayan ta gama ta miƙe tare da ɗaukar abinci ta sauko da su ƙasa. Zuba mai mugun yawa ta yi a cikin filet, sannan ta kai dubanta akan gaba ɗayansu tana cewa, "Ni kuma ta ƙanwa zan fara ɗura wannan abincin. Yauwa Samiran nan zan fara ɗurawa don na ga ta fi dogon baki a cikinsu." Ta faɗa tana mai zuwa inda Samira take, sannan ta lankwasar da kan Samira tamkar za ta ɗura wa yaro magani. Haka Zara ta shiga ta dinga ɗura wa Samira abincin nan ba tare da gaggautawa ba. Dariya Zara ta fashe da shi ganin yadda gaba ɗayansu suka kwalalo da idanuwa waje. Shashancin banza kawai. Aka ce ba kwa ji, ashe gani ne ba kwa yi ko? Wallahi duk sai na saita muku zama a gidan nan, marasa mutunci kawai. Su Suraj kuwa suna ganin komai, sai dai jikinsu ba zai iya yin motsi ba balle su dakatar da ita, domin dai kuwa turaren da Zara ta ɗauko ba normal turare ba ne. Haka ta shiga ɗura musu abinci da shi da su kunun aya tare da tuwon shinkafa, tana ɗura musu abinci tana rera waƙa hankalinta kwance bayan ta bugar da su ta fitar da su a hayyacinsu. Hayya ra'ayi alalin gido, haka dai ta dinga yin abubuwa, yara sai dai kallo amma ba a isa aiwatar da komai ba. Bangaren Suraj kuwa hawaye ne kawai yake irin yana tuna irin rashin mutuncin da zai wa yarinyar nan idan ya dawo cikin hankalinsa na abun da ta aikata musu. Wallahi hankalinsa ba ɓata yayi ba, yadda jikin shi mutun nan yana tuna irin rashin mutuncin da zai aikata ma yarinyar nan. Haka Zara ta shiga ɗura wa kowannensu abinci har sai da ta kai kan Suraj. Tsayawa ta yi tare da zuba masa idanuwa sannan ta ce, "Kai ne babba ko? Har da wani cewa ka ki maza maza ki je ki girka abincin nan, sannan na gama ka ce wani akai wa karnuka ko? Saboda ka raina min hankali. To kai ma sai ka ci domin naka ma yafi yawa, ka gan shi ko?" Ta faɗa tana mai nuna ƙaton kula wanda ya cika da abinci. Mai da kallonta ta yi a kansa ta ce, "To sai ka cinye abincin nan tas in faɗa maka gaskiya." Ta faɗa tana mai ɗauko cokali sannan ta ɗibo abincin ta kai bakinsa. Ganin ya matse bakinsa ya ƙi buɗe ya sanya ta Haɗa fuska tare da buɗe bakin nashi da ƙarfi, sannan ta cusa cakuɗin abinci a ciki. Haka ta shiga ɗura mai abinci har ma na kulan ya ƙare bata daina ɗura masa abinci ba. Tashi tsaye Zara ta yi tare da karkaɗe jikinta ta ce, "'Yan banza kawai, wato ku nan 'yan sarauta ko banza dai kun ci abinci," ta faɗa daidai lokacin da mami ke fitowa daga ɗakinta. Ya subhanallah, kalmar da ta fara zuwa bakin mami kenan a lokacin da idanuwanta ya tozali da wannan abun. Kallon Zara mami ta yi ta ce, "Zara, wane ne ya musu haka? Ji fa yadda aka ɗaɗɗaure su kamar wasu akuyoyi, menene abun da ya faru?" Kallon mami Zara ta yi ta ce, "Yawwa mami, barka da ƙarasowa," ta faɗa tana mai zuwa kusa da mami, sannan ta kalle ta ta ce, "Kin san ma menene suka aikata?" Girgiza kai mami ta yi alaman a'a. Mai da kallon ta Zara ta yi a kansu, sannan ta ce, "Kina ji ba? Yarima Suraj ya ce wai sai na ƙara girkin wannan abincin da na cinye. To wai bayan ma na gama ɓata lokacina na sha wahala na girka fa sannan na kawo musu. Wai da suka zo wai Yarima Suraj ya ce wai a kai wa karnuka abinci a ci su cinye. Ni kuma na ce idan na yadda mai tatsine ne da ya zai dawo duniya. Na ce su su ci, ba wani kare da zai ci. Ni kuma da na ga na je shine na jin ɗauko wani turare na kashe jiki a ɗaki. Ni ma ban san turaren nan na menene ba. Na fesa musu sannan na ɗaɗɗaure su, kana na ba su abinci da kaina. Shikenan fa abin da ya faru." Salati mami ta rinka tafkawa tana mai faɗin, "Zara, kin kashe ni. Suraj fa yana da cutar asma kuma chronic ne. Bai kamata a ce kin yi musu haka ba, domin kuwa ke 'yar aiki ce kawai. Ya kamata a ce kina iya sarrafa fushinki a wasu lokuta." Kunce su mami ta fara yi yayin da ita ma Zara ta saka hannuwa suka kunce a su a tare. Sai da suka shafe kusan awa guda ba tare da wani a cikin su ya dawo cikin hayyacinsa ba. Bayan wasu mintuna suka fara dawowa cikin hayyacinsu yayin da suka shiga amai ba ƙaƙƙautawa. Gaba ɗaya babu wanda bai farfaɗo ba sai dai Suraj, wanda har izuwa wannan lokaci bai farfaɗo ba. Hankalin mami ba ƙaramin tashi yayi ba ganin hankalin gabaki ɗaya kowa da kowa ya tashi. Kashi Suraj ɗin yana nan har yanzu kuma bai farfaɗo ba. Ɓangaren Zara ma gaba ɗaya hankalinta yanzu ya tashi yayin da take tsoron kada ta je ta kashe ɗan mutane ba tare da ta sani ba. Bayan Umar ya ji labarin cewa Amra ta tafi, ya sa hankalin shi ya tashi yayin da suka bazama neman ta, amma hakan ya cutura. A sa'in da Umar ya kira jami'ansa domin su zagaye gaba ɗaya garin Kano don a nemo ta duk inda ta shiga ta fita. Bangaren Amra kuwa, bayan fitarta daga cikin gida ta fara tafiya ba tare da ta ma san inda take sanya kafafuwanta ba. Babu zato babu tsammani ta ga wasu motoci sun zagaye ta. Nan wasu mutane suka fito fuskokin su rufe da mask. Ba ta yi aune ba ta ci sunan shaƙa mata wani abu. Take jiri ya ɗibe ta yayin da bacci mai nauyi ya kwashe ta. Shigar da ita suka yi a cikin mota sannan suka bar harabar wajen da ita. Tun ana ɓoyewa kar labari ya garzayo har labari ya barbaɗo kunnen sarki. Nan aka wuce da Suraj asibiti yayin da aka shiga bashi taimako na gaggawa. Ga baki da hankalin sarki da na mami ya tashi yayin da ɓangaren Zara take ta faman addu'a Allah ya sa bai mutu ba. Nan dai likitoci suka yi nasarar dawo da numfashinsa, sai da Suraj ya kwashe kwana 2 a asibiti ana duba lafiyarsa kafin daga bisani aka sallamo shi daga asibitin. Gabaki ɗaya jikin 'yan gidan ya mutu yayin da suka kasa furta koda kalma guda. Tare da ganin duk laifin Zara ne ma, da a ce ba ta yi abin da ta aikata ba da hakan ma bai faru da shi ba. Zama gaba ɗaya suka yi a falo yayin da Zara ta durƙushe gwiwoyinta a ƙasa ta dukar da kanta ƙasa. Kallon ta Gimbiya Talatu ta yi ta ce, "Kin ga abin da kika aikata ko Zara? Yanzu da a ce daga nan ya mutu menene ma zaki ce? Kin san da a ce ya mutu ke ma rataye ki za a yi ko? Wannan wani irin shashanci ne da almubazaranci eh fi sabilillahi." Kallon Suraj Zara ta yi, nan take ta ji nadamar abin da ta aikata ya zo. Dukar da kai ƙasa ta yi ta ce, "Ni ina mai baku haƙuri ga baki ɗaya, ban yi hakan ba don wata manufa a zuciyata ba. Na yi haka ne don kawai na saka ku ku ci wannan abinci, amma ba wai na yi hakan da nufin in cutar da ku ba. Idan duk na ɓata muku rai ku yi haƙuri, ba zan sake aikata irin haka ba." Babu wani ba za ki sake ba, kawai dai mafita shine ki tattaro komai naki a cikin gidan nan ki bar wannan masarauta, cewar Gimbiya Saratu. Daga musu hannu Suraj ya ce, "A'a, ba za ta je ko ina ba, ba zan bari ta tafi haka nan ba. Dole ita ma ta ɗanɗana kuɗarta, tunda har ta iya ɗora hannayenta a kanmu to ba za ta tafi kuma a ƙyale ta a banza ba." Kallon sa mami ta ce, "Amma Suraj, ya kamata ka yi nazari. Ta riga ta ba ku haƙuri, ni kawai dai zan sallame ta ta tafi kawai." Girgiza kai Suraj ya ce, "A'a mami, da a ce na mutu fa?"
Haka zaki ce a rabu da ita? Ba zan bar abun da ta aikata a banza ba. Wallahi sai na gana mata azaba a masarautar nan. Sai na sa ta gwammaci mutuwa da rayuwa. Ya ƙara shi magana tare da miƙewa tsaye, sannan ya nufi faɗinsa a lokacin. Mai da kallon ta mami ta yi akan Zara, ta ce, "Zara, tashi ki shiga ɗaki, kin ji?" Girgiza kai kawai Zara ta yi, sannan ta miƙe tsaye tare da nufar ɗakinta. Binta kawai su Samira suka yi da kallo yayin da suka ayyana irin muguntar da za su yi mata a cikin gidan nan, domin wallahi ba wanda zai ƙyale ta sai sun ci ubanta. Zara na shiga ɗaki kuwa ta faɗa kan gadonta tana mai sauƙi ajiyar zuciya, sannan ta miƙe zaune ta ce, "Wai me yake nufi? Yana nufin zai azabtar da ni ne? Dan ma ya samu na bashi haƙuri shine zai dinga faɗar waɗannan maganganu? To wallahi daidai da shi nake, aikin banza kawai." Ta faɗa tana mai buga tsaki. "Hello, please, I am talking to Safira Ibrahim." Girgiza kai Safira ta yi kamar ma tana gaba mai maganar a waya, sannan ta ce, "Yes, of course. Please, how may I help you?" Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "The law school you apply has accepted you. Now you just need to start. But before that, today we need you to come in for signing so that we can verify your details. They will come to pick you up at home. And don't worry about receiving a visa or passport because everything has been completed. We are just waiting for you." Miƙewa zumbur Safira ta cike da farin ciki ta ce, "Wow, thank you so much. I can't even describe how happy I am. Very soon I will be heading to America." Ta faɗa tana mai katse wayar a lokacin. Ai da sauri ta fita falo, cike da sa'a ta tarar da su mom a falo. Nan ta sanar musu abin da ya faru. Babu wanda bai yi farin ciki ba, amma mom san ma bata so hakan ya kasance ba, domin dai bata son ta yi nisa da ‘yarta kwata-kwata. A gurguje Safira ta koma ɗaki, kana ta shirya kanta da kayanta. Bayan ta gama shirya kayanta a abun nan jaka irin na tafiya, ta saka kaya masu kyau, riga da wando, sannan ta saka ɗan ƙaramin veil, sannan ta ɗaura kimono a kan rigar da wandon. Fitowa ta yi da box ɗinta, sannan ta nufi hanyar waje. Ba ban kwana suka yi da kowa na gida yayin da Daddy ya shiga saka mata albarka ta ko'ina. Mom kuwa shiru ta yi domin ga baki ɗaya hankalinta ba a kwance yake ba. Ji take kamar wani abu na shirin faruwa da ‘yar tata. Kallon ta Safira ta ce, "Safira, ni da za ki ji magana ta ma ba, da ki zaman ki kawai. Idan ya so idan za mu koma America sai ki komai. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya. Tsoro ne na shiga kada wani abu ya ƙara samun ki." Murmushi Safira ta ce, "Kada ki damu mahaifiyata, babu abun da zai same ni da izinin Allah. Allah zai kare ni." Daidai lokacin suka ji hon ɗin mota a waje, bye bye ta yi musu, kana daga bisani ta fice daga gidan. Fitowa direban motan yayi, sannan ya karɓi wannan jakan nata ba tare da ta jakan kayanta tare da saka su a bayan mota. Shiga cikin motan ta yi, kana daga bisani direba ya ja mota suka bar harabar wajen. Sosai Safira ke farin ciki yayin da take gani kamar cewa ta riga da ta zama lauya a rayuwarta. Kallon direba ɗin ta yi ta ce, "Yanzu hanyar airport za mu wuce ko?" Shiru direba ɗin ya yi mata, bai ko tanka mata magana ba. Mamaki ne ya kama ta ganin bai amsa mata tambayan ba. Hakan ya sa ta yi tunanin ko bai ji ba ne. Hankalinta bai tashi ba sai sanda ta ga an yi wani kwana da ita ana shiga cikin daji. Nan take gabanta ya tsananta faɗuwa. Kallon direba ɗin ta yi ta ce, "Kai direba, ina kake ƙoƙarin kai ni? Ba airport ka ce za ka je ba? Ni kaga, just take me back home, please." Ganin ko kula ta bai yi ba yasa hankalinta ya ƙara tashi. Addu'a ta shiga yi tana mai neman kariyar Ubangiji. Yayin da hawaye ya fara saukowa kan kuncinta, tana mai nadama kan me yasa mata biyo wanda ma bata sani ba. Kuma sai da mom ta faɗa mata cewa kada ta je, ta bari idan za su koma America sai su tafi tare. Sai da suka je can cikin tsakiyar daji sannan direba ɗin ya tsagaita da tafiya. Fakin yayi kusa da sauran kidnappers ɗin, sannan ya fito daga mota. Buɗe mata ƙofa yayi, kana ya dube ta ya ce, "Duk abin da aka faɗa miki a waya to ƙarya ne. A halin yanzu dai kina ƙarƙashin mu ne, kuma idan muka ga dama za mu kashe ki har lahira. Ina son ki ba mu haɗin kai, idan ba haka ba to za ki mutu." Faɗuwa gaban Safira yayi, sannan ta ce, "Don Allah ku faɗa min menene na aikata muku, sannan wane ne ya turo ku akan ku sace ni?" Murmushi mutumin ya saki, sannan ya ce, "Kina son sanin wane ne?" Girgiza kai Safira ta yi alamar eh. Amsa mutumin ya bata da cewa, "To, Aliyu ne." Ras gaban ta ya buga da mugun ƙarfi. Kallon mutumin ta yi ta ce, "Wani Aliyu? Aliyu wanda zan aura?" Amsa suka bata da cewa, "Ƙwarai kuwa, da gaske." Kallon su Safira ta yi cikin rashin yarda ta ce, "Ƙarya kuke, sam Aliyu ba zai sa a sace ni ba, saboda me zai yi haka? Ni ce fa wacce zai aura. Kun ga ku faɗa min gaskiya cewar ba Aliyu ba ne, domin na yarda da shi ba zai taɓa sace ni ba. Kuma menene ma ribar sa ma idan ya sace ni?"
Me ma zai samu? To me zai aikata bayan ya sace ni? Dariya gaba ɗaya suka kwashe da shi, sannan suka ce, kina son sanin menene zai samu? To ki baza kunnuwanki ki ji abun da zai samu. Zai samu manyan kuɗaɗe, dubbunan kuɗaɗe. Aliyu san ma ba san ki yake ba, illa dukiyarki, kuma dai Aliyu shine ba wani ba. Idan baki yadda ba, duba nan ki gani. Mutumin ya faɗa yana mai nuna mata waya, sannan ta ga Aliyu tare da mutanen wajen suna raba kuɗi a tsakaninsu, yayin da suke maganar yadda suka sace Amra, gashi za su sace Safira kuwa. Jikin Safira ya gama mutuwa yayin da takaici yana ta kasa cewa komai, ko kuma in ce takaici ya hana ta cewa komai. Hawaye ne ya fara gangarowa bisa kuncinta, ta ce, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba Aliyu, me yasa za ka aikata min haka? Da na yanke cewa zan amince na aure ka, domin dai ya nuna min yana so na, sannan kuma yana da natsuwa da sanin ya kamata, ashe duk ƙarya ce? Ta ƙarashe magana tana mai fashewa da kuka na baƙin ciki da nadamar kasancewarta za ta yarda ta aure shi. Zara na zaune ta ga 'yar aiki ta shigo, sallama riƙe a bakinta. Amsa sallamar Zara ta ce, menene ya faru? Amsa 'yar aikin ta bata da cewa Yarima Suraj ne ya ce wai na kirawo masa ke, kuma ya ce ki zo yanzu yanzun nan, baya son ɓata lokaci. Baya son duk abin da zai ɓata lokaci a cikin zuwan naki. Taɓe baki Zara ta ce, Allah ko? Sannan ya ƙara da cewa, to ki koma ki gaya masa cewa ba zan zo ɗin ba. Amsa 'yar aiki ta bata da cewa Yarima Suraj ne ya ce na kirawo masa ke, kuma ya ce ki zo ki cikin gaggawa. Taɓe baki Zara ta ce, Allah ko? Sannan ya ƙara da cewa, to ki koma ki gaya masa cewa ba zan zo ɗin ba. Idan zai iya zuwa ya tafi da ni can ya zo ya ɗauke ni. Sannan ki ce mai tunda shi ne yake buƙata ya zo da ƙafarsa, amma ba dai ni na je ba. Ni ma mai kawai nake yi wa aiki ba wai shi ba. Ita kaɗai ce za ta sa ni aiki ne, ki gaya masa haka. Ta faɗa tana mai komawa tare da yin kwanciyarta tamkar ba ita ce ta ba da wannan saƙon ba. Fita 'yar aikin ta yi sannan ta nufi faɗin Suraj ta zayyane masa duk abin da Zara ta faɗa. Nan take ran Suraj ya ƙara ɓaci, ni ce zan sa a kira ta ta ce wai ba za ta zo ba, sai dai ni da kaina na je, za ta gane kuranta. Mai da kallon sa ya akan 'yar aikin ya ce, je ki, na san yadda zan yi da ita. Jin hakan ya sa 'yar aikin ta bar masa faɗin nasa. Zara na kwance ta ji an bankaɗo mata ƙofa, a matuƙar razana ta miƙe tsaye, su Gimbiya Saratu ne tare da su Fasma. Rufe ɗakin suka yi sannan suka saka makulli suka rufe. Murɗa hannayensu suka yi a ƙirji sannan Gimbiya Talatu da su Samira suka fara karkaɗa ɗuwawu suna jujjuyawa. Kallon ta Yusra ta yi ta ce, wato ke kin cikar iska da har za ki iya sa mu ci wannan ƙazamin abincin naki ko? Murmushi Zara ta yi sannan ta ce, na ji ƙazami ne, amma dai ko ba komai kun ci abincin. Tukunna ma me ya kawo ku ɗakina? Amsa Gimbiya Saratu ta bata da cewa, mun zo mu nakaɗa miki na jaki ne, duka za mu yi miki. Babu zato Zara ta kwashe da dariya, kallon juna su Gimbiya Saratu suka yi. Ganin tana dariya yasa abun ya ba su mamaki. Sai da Zara ta yi mai isar ta sannan ta ce, wai da gaske duka na kuka zo za ku yi? To masha Allah, maraba da zuwa, me kuke so ma na kawo muku kamun nan? Tuwo ko shinkafa? Kun san ana son mutum kafin ya fara dambe ya fara cin abinci mai lafiya ta yadda zai samu ƙarfin yin duka sosai. Kallon juna suka yi gaba ɗaya suka yi, ganin tana neman shashantar da su ya sa su cewa da gaske fa muke ba wasa ba. Jin hakan ya sa Zaran ta haɗe ranta sannan ta ce, zan ba ku shawara kyauta ba tare da ko sisin ku ba. Ku yi wa kanku faɗa ku koma, domin idan na fara dukan ku ko karnuka suka zo, ku za ku dawo kuna bani haƙuri na ƙi haƙura. Ku yanke shawara a tsakanin ku tun kafin na a fara. Kallon ta Samira ta ce, kin ɗauka za ki iya dukan mu ne? Ko kin mamanta cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi? To ba za mu fita ɗin ba, ki abin da kika ga za ki iya. Jin hakan ya sa Zaran miƙewa sannan ta nufi hanyar waje ta ƙara rufe ƙofar sosai sannan ta cire ke ɗin tare da sakawa a cikin kayanta wanda yake doguwar rigar atamfa mai aljihu. Komawa ta yi ta zauna kan gado ta ce, ta kan wato za a fara. Ku gimbiyoyi ko kuma ku zauna ku ga irin dukan da zan ma yaranku. Kamar yadda ta faɗa hakan Gimbiya Saratu da Talatu suka koma suka zauna yayin da suke jira kawai su ga yaran nasu sun fara jibgar Zara. Take Samira ta kai wa Zara naushi a fuska, ai da sauri Zara ta kawar da kai sannan ta kama kan Samira da Fasma ta gwara su a guri ɗaya tare. Nan take suka saki wata iriyar azababbiyan ƙara.
Ƙaran da suka saki ya janyo hankulan su Junaid da na su Suraj ɗaki. Da sauri suka nufi hanyar ɗaki Zara tare da bubbuga ƙofan ɗaki. Ɓangaren Zara kuwa ɗaukar dorina ta yi ta fara shahaɗa musu babu gaggautawa. Ihu suke suna neman a kawo musu agaji, ganin ba za su iya ci gaba da jurewa ganin Zara na dukan musu yara ba yasa suka miƙe suka fara rirriƙe hannun Zara. Ɗaga hannuwa Zara ta yi za ta zuba wa wanda ya riƙe ta da dorina. Cak ta dakata ganin su Gimbiya Saratu ne. Wabce jikinta ta yi daga nasu ta ce, ba zan iya dukan ku ba domin ko kuma a matsayin iyaye na kuke, don haka ba zan taɓa iya ɗora hannuna a kanku ba. Ta faɗa tare da komawa ta zauna. Miƙewa su Samira suka yi suna hawaye yayin da su Gimbiya Saratu suka shiga sararrashin su. Ganin yadda jikinsu ya yi jajir yayin da shatin bulala duk ya bai fito. Kallon Zara Gimbiya Talatu ta yi ta ce, ki ba mu makulli mu fita. Kallon su Zara ta yi mamaki bayyana kan fuskarta ta ce, ku fa kuka ce ba za ku taɓa fita daga ɗakin nan ba har sai kun dake ni. To akan me yasa za ku fita bayan ba ku dake ni ba? To ku sani cewa muddin ba ku dake ni ba, ba zan ba ku makullin ɗakin nan ba domin ku fita. Roƙon Zara gaba ɗaya suka fara yi yayin da suka ce ba za su sake irin wannan gangancin ba. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da kwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.